Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 45. Huriya bata saurari maganar Gogo ba, ta matsa kusa da Iyama ta kama hannunta ta riƙe. Amma, ko ba ki son koma ki zauna tare da mu idan kika ji sauƙi? Kowa yana da uwa a gidanmu. Mu ne kaɗai ba mu da. Amma bata ce komai ba. Dama kuma ba za ta ce ba domin ba ta iya magana a yanzu. Amma ki matsa hannuna sau ɗaya idan za ki koma. Idan ba za ki koma ba ki matsa hannuna sau biyu. Babu ɓata lokaci amma ta matsa hannunta sau biyu ta girgiza mata kai. Gwaggo ta ce to ki cire rai daga yau. Ki dai fatan uwarki ta samu lafiya kuma ta samu talaka irin ta mai mutunci ta aura. Kishi da Kaltuma kan an gama har abada. Miji dai da take tutiya to an bar mata shi ta dafa ta ci. Wannan bakin kishi ya isa haka akan yata. Tsabar hauka wai har Rukayya take son ta jajibo mana wani aikin. Sakaryar yarinya kawai. Huriya ta miƙe tsaye tana jin kamar ta fashe da kuka ta fice daga falon ba tare da ta yi masa sallama ba. A lokacin da ta fito cikin gidan, sai tausayinta ya kama Yasir. Ba dan ya san abin da ya gudana a tsakaninsu ba, sai dan a yanzu ya san yadda zafin rabuwa da auren iyaye yake, saboda abin da ya faru tsakanin Abba da Hajiya Kaltuma a yau. Shi da yake babba kenan, balle kuma ita da abin ya faru da ita tana ƙarama. A yanzu ya ƙara yadda idan iyaye suka samu saɓani har ta kai ga rabuwa, yara yake taɓa fiye da yadda yake taɓa iyayen. Ya ga halin da ƙannensa suka shiga da kuma mahaifiyarsa. Gashi shi kansa abin ya haifar masa da damuwa, balle kuma Huriya da take ƙarama, da ƙannenta su ma a yanzu da suke tasowa. Ta buɗe mota ta shiga ta rufe tana jin kamar ta fashe da kuka. Bai ce mata uffan ba, shi ma tashi damuwar ta ishe shi. Baya son ya tambaya ta faɗa masa Gogo ta faɗi wata magana a kansa ko ga Rukayya ko kuma ta mata faɗa saboda shi. Bayan ya rufe motarsa, ya buɗe gidan baya ɗauko ta ƙatuwar leda ya rufe mota, ya nufi falon Momi. Sai da ya fara danna ƙararrawa sannan ya murɗa ƙofa ya shiga. Momi na zaune a falon, Namra na kwance akan doguwar kujera suna zancen Hajiya Kaltume. Sai dai shigowar kaftin ya sa duk suka yi shiru. Namra ta tashi zaune tana masa sannu da zuwa. Har lokacin tana jin babu daɗi a yadda ya nuna Huriya kula a ɗazun. Kaftin yanzu ake tafe? Momi ta faɗa. Sai ya ɗora leda akan kujera, yana daga tsayen yana murmushi ya amsa ta. Ni ma ban sa ran zan dawo yanzu ba. Tafiya ce ta kama ni, gobe da safe zan bar garin. Lafiya dai? Yanayin aiki ne, zan yi sati ɗaya a Kaduna. Da sauƙi ai, gida za ka je. Da can na fi son Kaduna, yanzu kuma na fi son nan. Namra ta yi murmushi. Gashi kuma ka kusan gama aikinka na nan ɗin, ka koma Kedin gaba ɗaya. Ina tunanin daɗi zan yi wa magana, a san yadda za a yi a bar ni a garin nan. Domin idan na koma Kaduna, ba zan samu zuwa nan ba. Ina Huriya? Momi ta sake dubansa bayan kallon da take masa. Da ɗan mamaki ta ce Huriya kuma? Eh, na siya ‘yan biyu abu ne, kin san yadda nake son yara. Ya amsa yana murmushin aktin, kamar dai da gaske yaran ya kawo. Yaran ma ta tafi kaiwa gida, ba a nan suke zaune ba. I know, tsaraba ce, bari na ajiye a ɗakinta. Ya ɗauki leda, sai Namra ta miƙe tsaye. Bari in taimaka ma. No, please, ajewa kawai zan yi in fito. To ai bata nan, kuma yaran sun riga sun tafi. Cewar Namra tana kallonsa da shakku a idanta. A take ransa ya ɓaci, ganin tana ƙoƙarin ƙure shi. That is right. Idan ta dawo sai ta zuba a shara. Ya ɗauke kansa ya nufi saman riƙe da leda. Har ɗakinta ya shiga ya aje leda a kan gado. Ya jiyo zai fita sai kuma ya juya yana ƙarewa ɗakin kallo. Ƙaramin gado ne daidai ita, sai madubi da closet ɗinta daga gefe. Ya taka ya isa wajen closet ɗin ya buɗe yana kallo. Can kuma ya rufe ya dawo gurin madubi. Yana duba kalolin mai da turaren da ke gurin. Ya kai hannunsa ya buɗe drawer da ke jikin miran. A nan kuma ‘yan kunne ne da sarƙa sai agogo. Daga ƙasa kuma hotuna ne. Hotunan ya ɗauka ya shiga duba. Wani gurin ita da Hamad ne, wani kuma da Amma, wani kuma family pictures ne su huɗu, wani kuma ita da Abba. Babu wanda take ita kaɗai sai wanda take ƙarama. Inda take rarrafe wani kuma ta fara tashi, ɗayan kuma da take firamare. Ya yi murmushi ya juya ya kalli ƙofar ɗakin da ke buɗe, sannan ya dawo da idonsa gurin madubin. Ya sake ɗauko wasu hotunan da ke aje a gefe ɗaya. Sukan nata ne inda take ita kaɗai, sai kuma wanda ta yi ranar birthday ɗinta. Sun yi kyau sosai, ko ina kuma tana sanye da abokin rayuwarta, wato gilasis ɗinta. Ya saka hannunsa aljihu ya ciro wayarsa, ya ɗora hotunan yana ta ɗauka. Sai da ya gama sannan ya maida su mahallansu. Ya ɗauko awarwaronta ya duba, ya ɗauki zoben da ke tare da sarƙa, Ya duba, sannan ya ajiye ya rufe mata gurin, ya mai da wayarsa aljihu. Ya fice daga ɗakin ya ja mata ƙofa. Da sassarfa ya sauko daga benen, kana ganin sa ka san a hanzarce yake. Momi, zan tafi, sai mun yi waya. Sauri nake, akwai mai jira na. Mamaki ya hana Momi ce masa komai har ya fice. Namra ta daki hannun kujera. Me na gama faɗa miki yanzu, Momi? Kin gani ko? To ni ma ai abin ya ɗaure min kai. Amma kin san kaftin yana da son yara fa. Magana ba ta son yara ba ce kawai. Ko last time da ya aike ni siyo masa abu a mall, na je ofis ɗinsa na sami glass ɗin Huriya. And he was telling me wai ya bata wani glass ɗin ne. Kin tuna ko ranar da ya sa ta girki? An ɗazu da safe karki ga yadda ya damu, wai saboda ya same ta tana kuka. Kukan me? Na munafurci da neman jan hankali mana. Ni ma ban san dalilin kukan nata ba. Kuma kin ga ko lokacin da ya tara ina faɗa da yarinya, ita ya goya baya. Saboda ita har mari na faye. Momi ta ɗan yi dariya kamin ta yi murmushi, sai kuma ta sake yin murmushi. Abin kamar zai kama kanta, sai kuma ta ji bai kama kan nata ba. Amma kaftin ya fi ƙarfin wannan yarinya ai. Beside, idan ma zai so wata a gidan nan, ai ke ce. Kuma ina jiyo ƙamshin haka. Babu macen da tafi ƙarfin namiji, Momi. Yarinyar ta san yadda take ta sace zuciyar maza. Haka ta yi min a Salim. Har yanzu idan na tuna sai na ji wani iri. And now captain. Idan ma haka ne, ke kike yin sake. Kuma idan har ta ɗauki hankalin Salim, ba za ta samu kaftin ba. Na yi sake. Momi, ni fa mace ce. I don't run after men. Idan su ba su nuna suna ra'ayina ba, ni ba zan iya zubar da ajina na yi karuwanci kamar yadda take ba. Namra na rufe baki Huriya ta turo ƙofar falon ta shigo cikin yanayi na damuwa. Sallama ta ma can ciki ta yi. Momi da Namra kuma babu wanda ya amsa ta. Ta iso kusa da Momi ta rusuna. Momi, sannu da gida. Ta miƙe tsaye. Sai Momi ta bi ta da kallo kamin ta ce, ke. Huriya ta kalle ta tare da amsa a hankali. Na'am. Tafi ki ɗauko min ruwa a kicin. To. Ta juya, sai Momi ta ce, cire hijabin ki ki aje a nan. Ba musu ta cire hijabin ta aje ta nufi hanyar kicin. Momi ta bi ta da kallo, da ta fito ma Momin ta ƙare mata kallo. Sannan ta karɓi ruwan. To tafi ɗakin ki. Huriya ta ɗauki hijab ɗinta ta nufi hanyar sama. Sai da ta haye saman gaba ɗaya, sannan Momi ta kalli Namra ta ce, na ga dai idan farin nan ne, ke ma kina da shi. Kuma ko mazaunai kin fita. Ban ga wani abin jan hankali a jikinta ba. Tana da kyau Momi, kuma munafuka ce. Ta iya kisisina kala-kala. Ko dai menene ki cire wannan a ranki. Ni da Hajiya Turai babu wanda muke son kaftin ya aura sai ke. Idan ma bai aure ki ba, ai ba zan bari ya auri yarinya da ba ajinsa ba irin Huriya. Namra ta miƙe tsaye tana riƙe da wayarta. Kenan idan Huriya tana gidan nan babu wanda zai taɓa cewa yana sona. Ki buɗe idon ki, Namra. Yanzu lokaci ya wuce da zaki ce sai an yi yaƙi a same ki. Idan kina son kaftin, to ki taka yarinyar nan birki. Ko da ma ba kya son shi, ya kamata ki hana alaƙar su. Ko dan abin da ta yi miki. Amma idan kika ƙyale, kin ba ta dama kenan. Sannan ni da ke mun san kaftin ya fi ƙarfin yarinyar nan. Wa ya sani ma nan gaba kaɗan za ta iya makancewa gaba ɗaya. Kuma yadda uwarta ta zo ta yi mana mulki a gidan nan, ‘Yarta ma ta auri kaftin ta ce za ta yi yadda take so? Abu ne da ba zan ɗauka ba. Idan kai da ce ko wata a cikin ‘ya'yan Kaltume, kina ganin za ta ƙyale Huriya ne? Faɗa sosai Momi take ta yi, ta wani ɓangaren tana ganin kamar har da laifin Namra na saken da take yi har Huriya take samun dama ta yi mata haka. Namra ta sauke ajiyar zuciya tana nufar sama. Ta san tana son kaftin fiye da yadda ta ji tana son Salim da farko. Har tana murna tana ganin kamar sauyi ne Allah ya mata, sabida ta rasa Salim. Yanzu kuma Huriya tana son ta sake jefa ta a cikin wata damuwar. Idan har bata auri kaftin ba, to bai kamata a ce ya auri kowa daga familinsu ba, sai dai daga wajen familinsu. Balle kuma a ce cikin gidansu, kuma ƙanwata da suka haɗa jini ɗaya. Ko da soyayya ce kaɗai, bai kamata Huriya ta yi da kaftin ba, balle kuma aure. Sai dai yadda ta san halin kaftin, wataƙila ko da wata alaƙar ce ba za ta daɗe ba, saboda yanayin fushinsa da saurin ɗaukar zafi kamar kofin tasa. Sai dai duk da haka, Momi tana da gaskiya. Bai kamata ta zuba ido kaftin ya soyayya da Huriya ba, ko da bai aure ta ba. Hakan zai lalata alaƙarsa da gidan. Idan suka samu saɓani kuma zai juya mata baya, ba zai yi tunanin ya aure ta ba. Ta jingina da ƙofar ɗakinta bayan ta rufe. Abu ne mai zafi da ba za ta iya riƙe hawayenta ba. Ko da tafiya suke yi a hanya, wani ya ce yana son ƙawarta ba ita ba, ba za ta ji daɗi ba, balle kuma a ce cikin gidansu. Bayan kuma duka mazan nan biyu sun nuna ita suke so, amma gashi yanzu Huriya tana ɗauke hankalinsu. Ta sa hannunta a baki tana cizon ƙumbarta.
Gaba ɗaya ta ma rasa me za ta yi. Ta wani ɓangaren tana ganin kamar yunƙurin yin wani abu zubar da ƙimarta ne da martabarta na ‘ya mace. Amma ina son kaftin. Huriya, me yasa kike min haka? Me yasa? Ta faɗa wa kanta, kamin tambayar ƙarshe ta biyo baya. Ajiyar zuciya ta sauke ta share hawayenta, ta nufi gadonta ta zauna tana busar da iskar bakinta. Zuciyarta na mugun zafi, wani fitinannen kishi take ji mara misaltuwa. Kamar an fusge ta, haka ta tashi ta fice daga ɗakin. A kasala Huriya ta shiga ɗakinta. Bata kula da leda da ke kan gadonta ba, saboda gaba ɗaya hankalinta ba a gurin yake ba. Ya tafi gurin tunanin rayuwarta ta baya. Alamar da Amma ta bar mata na cewar ba za ta dawo gidan ba, ya sa ta kewar lokacin da take gidan. Tana ayyana yadda za ta ci gaba da fuskantar wahala da ƙalubale na rashin Amma a gidan. Dab da za ta zauna ta yi arba da baƙar leda. Dama Hausa sun ce hankali ke gani ba ido ba. Ta saka hannu ta laluba, ta juya ta kalli ƙofar ɗakin da ke rufe, tana mamakin waye ka ledar ɗakin. Ta zauna, sannan ta sa hannu biyu ta buɗe ledar. Wani ɗan ƙaramin kati ne a sama, ɗauke da wasu takaitattun kalmomi. Tafiya ta kama ni a yau ɗin nan, kuma zan yi sati a Kedi. Na san kuma ba kya samun abinci a kan lokaci. Na siya miki wannan ne, ina fatan zai taimaka. Kar ki ci da yawa, ta yadda zai miki sati. Yaya. Tana gama karanta ta ji kamar an cire mata damuwarta gaba ɗaya. Sai murmushi take tana sake karantawa. Kuma ɓangaren da ya ce mata kar ta ci da yawa ya sa ta nishaɗi. Ta aje takarda a gefe, ta shiga ciro kayan. Kwalin dabino ne guda uku, sai chocolate da kilishi da aka busar tare da biskit kala-kala, da kuma ɗan ƙaramin kwalin cornflakes da madara da kuma sugar cube da different varieties of sweet. Chocolate ɗaya ta ɗauka, ta buɗe ta fara ci tana tana abin da ya faru ɗazu a tsakaninsu. Murmushinta ya faɗaɗa, zuciyarta kuma ta shiga bugawa da mugun ƙarfi kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Numfashinta na yin sama, kamar yadda ta samu kanta a lokacin da ya matso dab da ita yana mata magana. Huriya, ta kalli ƙofar ɗakin a razane tana amsa Namra da ke tsaye riƙe da ƙofar. Na'am, ina fatan dai ba roƙon kaftin kika yi ya siya miki wani abu ba ko? Ta girgiza mata kai. Good, saboda wannan karuwancin da iskancin da kika yi wa Salim, bai kamata ki koma gurin abokinsa ba, bayan kuma kin nuna masa ba kya son shi. Sannan kaftin ba sa'anki ba ne. Zaren ba kalan yadin ba ne. Yana da kyau ki hankali tun wuri. Ba na son kina shige masa. Kar ki sake masa magana daga yau. Saboda ni yake zuwa gidan nan. So daga yau ba na son na sake ganin ki idan yana nan. Banda ma rashin hankali irin naki, me kaftin zai yi da makauniya? A nan sai Huriya ta kasa haɗiye magana da Namra ta jefa mata. Zan kiyaye. Ni dama ba ni nake mishi magana ba. Ni babu wata alaƙa a tsakanina da shi. Wataƙila baki fahimta ba ne. Zancen makanta kuma, wannan ba da ni kike ba. Da mahalicci na kike, kuma ke ma baki wuce ya ɗora miki ba. Idan bai ɗora min ba, ke ai zaki zo ki ɗora min. Sha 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 kawai. Ta ja tsaki sannan ta ja ƙofar ɗakin ta rufe da ƙarfi. Huriya ta ja dogon numfashi ta sauke. Amma a haka kike cewa ba za ki dawo ba? Haka zan yi ta zama a gidan nan ina ganin wulaƙanci kala-kala. Idan wannan ya wuce wani ya zo? Tunda kika bar gidan nan ban sake farin ciki ba. Na koma kamar wata bare. Kowa taka ni yake yadda ya so. Ta share hawayenta, ta sake ɗaukar takardar ta karanta. Wannan karan sai ta ji karatun bai mata daɗi ba kamar ɗazu. Ya mantar da ita damuwarta, ya sauya shafin baƙin cikinta zuwa farin ciki. Ta miƙe tsaye, ta nufi gurin waɗancan takardun da ya bata, ta saka wannan a ciki. Sannan ta dawo ta sauke kayan daga kan gadon, ta jera su a closet ɗinta. Ta dawo ta kwanta a kan gado, tana jin wani rashin nishaɗi ba tare da dalili ba. Bayan sati ɗaya, Kairi ta cije baki, tana jin kamar ta buga wayar a ƙasa kuma babu dama. Haba Adam, wani irin carelessness ne wannan? Na faɗa maka yau aka sallamo Hajiya daga asibiti fa, kuma ‘yar uwata ta rasu ko sati 2 ba a yi ba, amma ka kasa ɗaga min ƙafa? Wani irin abu ne wannan? Look Kairi, na ɗaga miki ƙafa fa. Ki duba tun lokacin da na baki kuɗin nan. Kuma na faɗa miki nan da sati 3 zan bar ƙasar nan. Idan na tafi ban sami yarinyar nan ba, kin san halin da zan shiga? Babu halin da zaka shiga, tunda ba tare aka haifo ku ba. Kuma ba Huriya ce kaɗai yarinya ba. So nawa mutum ke son abu bai samu ba, kuma ya haƙura. Ni kaina wanda zan aura yanzu ba wai son shi nake yi ba. Amma a haka na haƙura. Ba dole abin da mutum ke so yake samu ba. Ke daban, ni daban. An ban ce dole sai na aure ta ba tunda ba ta so na. Amma I have to teach her a little lesson, ko dan gaba.
Kuma ke kika kawo wannan bad idea ɗin. Sai bayan na saka rai kuma sai ki fara min yawo da hankali? Ta ɗaga kafaɗanta kamar yana tsaye a gabanta. Amma ai idea na baka, kai ya kamata ka yi aikin da kanka, ka yi amfani da damar ka yi abin da ya dace. Ya amsa da ƙarfi. Ta yaya? A ƙanƙanin lokaci? Bayan kuma kin san babu yadda za a yi na iya contacting ɗin yarinyar nan. Adam, ba za ka zo ka tsare ni da faɗa kamar ubana akan kuɗin da na fi ƙarfinsa a gidanmu ba. Ina cikin nawa tashin hankalin. Kar ka takura min mana. Idan kuɗi ne ka zo ka karɓi abinka, ni ma na samu na huta. Just because of na kawo idea cewa ba dole ne sai ka aure ta ba, za ka iya biyan buƙatar ka. Ai na maka hanyar da ya dace ko? Hanyar da kika kawo mummunar hanya ce da za ta taɓa mutunci na nima, kuma ta jawo iyayena zagi. Babu wani amfani da za su min. Kuma ka yadda ka ɗauka? Saboda na ɗauka shawara ce mai kyau da farko. Later on kuma na gane ɓata lokaci ne kawai. Yadda zan samu magana da ita ma aiki ne. Za ka iya zuwa ka sa a sallamo maka ita kai magana da ita. Idan kuma ne hakan daga ƙarshe ban samu biyan buƙata ba fa. And I told you, ki ɗauko yarinyar nan ku fito tare kinki. Ba ta yarda ta fita da ni yanzu, kuma ba zan iya mata dole ba. Sannan kuma idan wani abin ya faru a lokacin da muka fita tare, ai za a gane cewar ni ce. Dama ke kika lalata komai tun farko. Ke kika ce mata ni ba mutumin kirki ba ne. And trust me, you will regret this, Kairi. Ka yi duk abin da zaka iya yi, Adam, kar ka fasa. Kuma kar ka sake kira na, matuƙar ba kuɗinka zaka karɓa ba. Kairi, ni zaki faɗa wa haka? Ta ja tsaki ta yanke wayar, ta jefa ta akan kujera. Cikin wani irin fashi da ɓacin rai ta ce, Huriya, kin haddasa min fitina. Ke da uwarki kun hana mu jin daɗin rayuwar duniya. Ban gayyace ki bikin birthday na ba kika je, du shi ne silar. Shi kuma ya biya haukace sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya. Ta zauna da ƙarfi kamar an mata dole, tana jin kamar Huriya tana kusa da ita, ta yi mata shegen duka, ko ta rage wannan ɓacin ran. Ban san me yasa ba na karɓi kuɗinsa tun farko ma. Ko zuciyar imani ba shi da ita? Jiya da yake takura min kamar bai san an yi min mutuwa ba. Ta sake jan tsaki, sai a lokacin ta tuna kiran da Hajiya Kaltuma take mata. Ta miƙe tsaye tana faɗan gaba ɗaya ya hargitsa min tunani. Ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Ta shiga ɗakin cikin yanayin ɓacin ran da ya ƙi ɓoyuwa a fuskarta. Lafiya kike? Hajiya Kaltuma ta tambaya cikin wani yanayi na rashin kuzari. Ta rame kamar ba ita ba. Baƙin fatarta ta ƙaru har yana mata yawa. Tsabar baƙin ciki da damuwa. Hajiya Fati da ke zaune a gefenta ta taɓe baki. Ke ma dai Hajiya har kya tambaya? ‘Ya'yanki a gidan nan waye ransa bai ɓaci ba? Waye bai shiga damuwa ba? Ai ko cewar da ya ba zai sake masa komai ba ya isa ya sa su shiga damuwa, balle kuma ya haɗa miki da saki. 10 ta haɗu da 20. Ga kuma aure da zai ƙara. Kin ji 20 ta haɗu da 30 kenan. Wannan abu ai ya miki yawa. A take Hajiya Kaltuma ta fashe da kuka. Ni yanzu gani nake kamar ba da gaske ba. Ashe rana za ta zo da Alhaji zai iya saki na? Kuma ya ce min zai ƙaro aure? Wai saboda an doki matar da zai aura, har ya ce babu ruwansa da yarana? Ki duba fa Hajiya Fati, sati na ɗaya a asibiti amma kowa ya bai ɗaga ya kira ni ya ji jikina ba. Hajiya Binta ma ko a leƙe bata leƙo ta duba ni ba. Sai ka ce maƙiyarsu? Ita Hajiya Binta ai bata ƙi kin mutu ba. Shi ma kuma namiji ina ruwansa? Zai ƙara aure kuma ya dawo da iyami. Wannan abu naku fa shiga tsakani ne kawai. Wa ya sani ma ko gurin bokanta kika je? Shi ne ya samu sa'a yi mata aiki cikin sauƙi. Hajiya Kaltuma ta ɗan saci kallon Kairi da ke zaune a gefenta. Kairi, ɗauki ATM ɗina ki tafi ki transfer. Hajiya Fati za ta baki account. Kairi ta share hawayen da suka cika idanta na tausayin mahaifiyarta. Ta miƙe tsaye tana amsa da to. Ta karɓi account ɗin hannun Hajiya Fati, sannan ta ɗauki ATM ɗin nata ta fice. Sai bayan ta fice, sannan Hajiya Kaltuma ta kalli Hajiya Fati. Ta ce ba na ma son su san cewa sanadi na Salma ta rasu. Wannan magana tsakanina da ke ne kawai Hajiya Fati. Insha Allah babu wanda zai ji. Dama ba komai ake faɗa yara ba. Amma dai tun farko ke kika yi sake Hajiya. Ga wanda ya saba miki aiki, kika tsallake kika tafi gidan malaminta? Kina da gaskiya, wataƙila malaminta ne, ko kuma malamin Nafisa ba? Ita ta haɗa kai da ‘yar aikinta aka cutar da ni. Ai ko sai na ci ubanta idan abubuwa suka daidaita. Don Allah ki ƙara bashi haƙuri. Ga kuɗin nan za a tura masa a account ɗin. Duk abin da ya dace a yi. Da kaina zan yi magana da shi kamar yadda na zo yanzu. Kuma ina mai tabbatar miki a haukace Alhaji zai zo ya maida ki, kuma ya gyara duk kurakuransa. Aure kuma ba za a yi ba, Iyamu da ‘ya'yanta kuma sai dai labari a gidan nan. Haka nake so, Allah ya bar ƙawancen mu har aljanna. Cikin yanayi na damuwa da muryar rashin lafiya, Hajiya Kaltuma take ƙarfin hali tana amsa Hajiya Fati. Amin amin, ai komai zai daidaita. Bari dai malam ya fara aiki ki gani. Ke ma aikin san irin aikinsa. Na sani, kadara ce ta kai ni gurin bokan Iyami, ko na Nafisa. Wannan aure na Alhaji yana haifar mani da masifa, kuma har yake son ɗaukan wata saboda rashin tunani irin na namiji. Su da sun ji suna da kuɗi fa ba zaman lafiya sai aure. Dan Allah ki ce malam ya ɗaure shi daga auren nan, a hana shi aure ko bayan na mutu. Haka za a yi. Domin wannan yarinyar da yake son ɗaukowa ma, daga ganinta ita ma a tsaye take, ƙara a hana ta shigowa tun wuri. Alhaji ya bani mamaki, cewar Hajiya Kaltuma tana girgiza kai. Ko kuma ƙaddara za ta sake mai da ke gurin malaminki na da ba? Ai duk wanda ya ce wani ba zai huta ba, to tabbas shi ma ya hau kan dokin wahala. Hajiya Kaltume, ga dukkan alamu yanzu kika buɗe ƙofar wahalaki. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.